Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barka da zuwa rana ta uku ta azumin watan Ramadan da kuma faɗakar da muke akan harkar lafiya. Muna fata azumi yana tafiya daidai kuma ana samun fa'idantuwa daga 'yan bayanan da muke yi. To yau muna so mu ɗauki bayani akan yaya jiki yake yi idan mutum bai ci abinci ba idan ana azumi, saboda ma mu fahimta cewa ko akwai matsala ko babu wata matsala. To gaskiya fi sabilillahi, shi jikin ɗan adam dama ba wai an ta'allaka shi dole sai ya ci abinci. Abinci dole ne, amma ba a ta'allaka shi dole sai ya yi ta cin abinci ko da yaushe ba. Malamai masu wa'azi da hikima a cikin waƙoƙinsu da suka yi haka da na faɗakarwa sun yi magana cewa shi mutumin da yake da hankali shine wanda ba zai nemi abinci ba sai ya ji yunwa, sannan kuma in ya ci ɗin ma ba zai cika cikin shi ba. To shi kuma watakila wanda bai da hankali sauran shi kuma zai ci abinci ne kawai saboda lokaci ya yi na cin abinci. Wani nau'in magana da ake kawo shine shi mai hankali mai wayo watakila wanda ya san me yake yi, shi yana cin abinci ne saboda rayuwa, saboda idan rayuwa ta shiga haɗari yunwa ta zo sai a ci. Amma shi kuma mara hankali wawa shi yakan rayu ne saboda cin abincin. To yanzu watakila rashin sa'ad da muka yi, sai watakila rayuwa ta zo duniyar ta canza, kawai aka mai da nauyin abinci ya zama akwai breakfast, akwai lunch, akwai dinner. Wani idan lokacin cin abincin rana ya duba agogo, a lokacin cin abincin rana yayi, ban samu na ci abinci ba, sai ya zama wani labari daban, sai an ɗauki mota a tafi wani guri a je neman abinci da sauransu. To ita rayuwa ta addini ba haka take ba. Ana so mutum ya zama na cewa idan watakila yunwa ba yunwa ne ta kama ɗan adam ba, to ba buƙatar ya ci wani abinci. Idan yunwa ta kama shi kuma sai ya ci. Sannan akwai ɗabi'a na cin abinci ɗin nan, kamar yadda watakila malamai suka yi ta mana bayani, shi cin abinci ana so mutum kar ya wuce misali loma ɗaya, biyu, uku haka, in dai za a iya a daure a haka din, to ba wani abu. Saboda haka abin da ake buƙata kar ya zama na abinci ya wuce kima. To me yasa ba so ya wuce kima? Mun yi magana a rana ta farko da ta biyu cewa idan abinci aka ci shi da yawa ya wuce kima, shi jiki yana da watakila abubuwansa da suke tatsar abinci su amfani da su, kamar yadda yanayin mota take. Komai cika tankin mota da kai ka ɗauke ta ka tafi daga nan zuwa watakila kilomita 5 ko 10, man da take buƙata ya kai ta kilomita 5 ko 10 nan shi za ta ɗiba, ragowar mai sai aka gan shi a tankin ka ya nuna maka ya kusa cika ko ya ɗan sauka kaɗan. To shi ma jiki haka yake, idan ya katse abincin da zai amfani da shi, to ragowar sai a sarrafa shi, sai a mai da shi kitse, sai a mai da shi tsoka, sai kiba ta zo ta taru. Shi ne za ga mutum ya fara tara su tumbi, an fara kiba, jiki ya yi girba da sauransu. To wannan ba fa'ida ba ne, saboda shi zai iya zama illa a rayuwar mutum da harkar lafiyarsa ta nan gaba, wanda watakila insha Allahu ana ta jin bayanai da za a ji su, kuma ma za mu dan taɓo waɗansu daga cikinsu. To saboda haka idan mutum ya zo bai ci abinci ba, me yake faruwa? Rayuwa tana tafiya kamar yadda ne magana, idan zuciya ta daure gangan jiki bawa ne. Kuma shi azumin Ramadan, idan mutum ya riga ya sa ransa zai ɗauki azumi, to duk wani nau'in abinci ma sai ya ga ya cire ran shi a ciki, sai ka ga ya samu wani hutu ma, ba yawan zuwa banɗaki, ba yawan zuwa ina ne da sauransu, komai rayuwa harka ta tafi lafiya kalau. To jiki daga wannan store ɗin da yake da shi na abinci, daga nan ake ɗan kalatowa, za a zo jiki rayuwa ta ci gaba, ana tafiya da sauransu. To idan aka gama daga shi store ɗin carbohydrate, wanda shine glucose da yake cikin jini yana yawo, idan ya zama ya yi ƙaranci ya ƙare, to sai jiki ya fara katsowa daga kitse wanda yake yana hanta, wanda kuma yana nan a jiki haka a stores haka, watakila ko ƙasan fata ko a wajen duwawu haka ko a jikin tsokoki, sai a fara kankaro kitse ana narka shi ya zama abin da mutum yake amfani da shi, yana ba shi ƙarfi na kuzari haka da yau da kullum. Idan wannan ya ƙare ko ya ƙasa, to sai kuma a fara zuwa ainihin gundarin tsoka, ita ma a fara ɓallota, sai mutum ya fara rama ta nuna. To wannan abin da ne describing ne bayani shine ake kiransa starvation, wato mutum ya shiga yunwa kenan. To amma shi azumi a cikin hikimar Ubangiji sai ya zamana ba zai taɓa yiwuwa ka ga mutum ya kai wannan yanayi na yunwa ba saboda azumi, amma an koya masa discipline, ya koyi watakila abubuwan da za su sa shi ya daure ya cije ya kai zuwa wani lokaci bai ci komai ba. To masu kallon mu, gobe insha Allahu za mu ci gaba da wannan bayani na azumi, tasirinsa a jikin ɗan adam da kuma watakila abubuwan da suke kawowa insha Allahu. Saboda yanzu lokaci ya za mu tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.